Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Eba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Zuciyar Masoyi babi na 55. Misalin ƙarfe 8 na dare, bayan Aisha ta fito daga wanka, zaune take gaban dressing mirror, sanye cikin wasu haɗaɗɗun kayan bacci masu masifar kyau da ɗaukar hankali duk wanda ya kalla, wanda ba su wuce iya cinyoyinta ba. A hankali take murke kowane part na jikinta da body lotion, sannan ta ɗauko turaruka kala-kala masu daɗin ƙamshi ta shafa jikinta da shi. A hankali ta miƙe tana kallon kanta a cikin mirror, ta lumshe tsamammin idanunta, ta ɗan saki murmushi saboda ganin yadda rigar ta bayyana komai. Rigar ta yi transparent sosai. Sannan a hankali take takunta haɗe da rausaya ta nufi falo inda Abdallah yake. Kwance yake yana kallon CNN, amma tun da ya jiyo ƙamshinta ya tattara hankalinsa gaba ɗaya da ganin zuwa ga hanyarsa. Ya san nan za ta fito. Kan ganin ta haka yasa ya lumshe idanun shi yana jin yadda zuciyarsa ke dokawa. Ya zuba mata fitinannin idanun shi yana hango komai na jikinta very clear. Kamar yadda yake son gani, babu komai a jikinta sai irin loluwar rigar bacci wanda hatta kan nipples ɗinta yana hangowa a zahirance. A hankali yake sakin numfashi ya ɗan laso lips ɗin shi da harshen, da sauri ya miƙe ta ruta suka zube kan kujera suna sauke numfashi tare. Ya ce, "Aisha, kina son haukata ni da salon naki." Ta ce, "Allah ko?" Ta gyara kwanciyarta a jikinsa haɗe da shafo joystick ɗinsa da cinyarta, wanda already ya gama miƙewa sambal har ya kunna kansa ta gefen boxers ɗin shi. Da sauri Abdullahi ya saki wani irin haɗiyan zuciya ya runguma Aisha a jikinsa yana shinshina wuyanta. Ita ma ta narje ta shige jikin shi. A hankali ta ce, "Abdullah, bacci ya so." Ya sausauta rungume da ya yi mata ya ce, "Bacci kike ji, dear?" Ta girgiza masa kai, ya kai bakinsa ya tsotsa lips ɗinta, sannan ya ɗan ɗago ta yana ƙare mata kallo. Gaba ɗayanta yanzu ta canza, san ba za ka ce ita ce ba. Ta damu da shi sosai akan da kallon da yake mata, idanun shi ke sauka kan dukiyar fulaninta, yana ganin nipples ɗinta suna sake tsokano shi. Ai bai san san da ya kai musu cafka ba, ya soma romancing ɗinta cikin zafi-zafi. Ita ko no waste time ta soma mayar masa sosai, suka fita hayyacinsu, kan kujera suke murza juna. Bakinta cikin kunnen shi tace, "Abdullah, mu je ɗaki." Da ƙyar iya cewa yana ƙoƙarin zara rigar baccin. Ai a nan suka susuce suna jiyar da junansu daɗi sosai, yake luguguyta mata dukiyar fulaninta. Yana sakin ajiyar zuciya, shi kansa ya rasa me yasa ba ta isarsa, yasa hannu yayi ƙasa da box ɗinsa da ƙafafunsa ya ƙarasa zamewa, sannan ya ɗau hanyar da ya fi sabo da ita. Yadda yake sarrafa ta, ta rinƙa jin kamar kar ya daina, don gaskiya na kan kujera na shigar da kyau, sai narke idanu take tana lumshe su. Yau kamar kullum Abdullahi ya dawo ofis, ya shigo falon, yar saman kwata ɗinsa a hannunsa. Salisu ya shigo da abubuwan wasan yara ya ajiye a falon, ya koma ya kwaso wasu da kayan ciye-ciye. Yana ɗan waige-waige bai ji motsin yaran ba. Aisha na fitowa daga ciki ya gaishe ta, da sauri ya juya ya fice. Ganin yadda uga yi da fuska, Abdullahi ya ɗan waiga fuska a ɗaure, ya ga ya fita, da sauri ya matso kusa da ita ya jawo ta jikinsa sosai. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, "Ke tun ina ofis kike ta fusgo ni, baki ga yau da wuri na dawo ba?" Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Gashi ni kuma babu hali ba." Ya ɗaura bakinsa akan nata ya soma tsotsar lips ɗinta. Da ƙyar ya saki ya ce, "Sai na cinye bakin da yake faɗar haka." Ta dinga hararsa tana dariya, ya tsaya tsayi kamar mai tunanin wani abu, sannan ya ce, "Ke, ina mutanen gidan ne?" Ta kalli yadda ya yi magana ya bata dariya matuƙa, ta ce, "Wata ƙawata ta zo ta ce tana son su, shine ni kuma na bata su." Yayi kicin kicin da rai ya ce, "Ke, natsu sosai ki sanar da ni suna ina, dan bana son irin wannan wasan fa. Ina kika kai min su? Gida ba su Afan ba Adnan, ai ba gida ba ne." Ta ci gaba da yi masa dariya, sai da ya ce, "Serious, ina kika kai mana yara?" Sannan ta ce, "Mami ta aiko tun safe an tafi da su." Sai lokacin ya soke ajiyar zuciya, sannan ya kuma jawo ta jikinsa sosai, ya haɗa goshinta da nasa yana busa mata iskar bakin shi a fuskarta. A hankali ya ce, "Ina ganin mami za a bar wasu mu tafi umara sai ma kiyaye su, tunda na ga ba wani shan nono suke sosai ba. Kin ga sai ni na canje su, ko me kika ce?" Yana ƙarshe mata ido sa ɗaya. Ta ture shi ta yi gaba, ya bi ta da saurinsa zuwa ciki har yana yar da rigar hannunsa. Suna shiga ɗakin ya fusgo ta jikinsa suka zube kan gado. Ya ce, "Ban gane nufin ke ba fa." Ta yi shiru, ya ci gaba da tambayar. Kawai ta ji ba za ta iya gaya masa abin da ke ranta ba. Don haka ta haɗa bakin su waje ɗaya ta soma romancing tana cire masa kayan jikinsa. Shi ma take manta da wani labarin mami, suka shiga faranta wa junansu. To bayan dawowarsu daga umara ma Abdullah ya ce mata shi dai Da amincewarta zai bar masu mami a fan su ci gaba da zama gurinta, ya bar mata su gaba ɗaya. Ta zuba masa tsamamman ido kawai tana kallon sa, sai da ta kalle shi sosai sannan ta koma ta rufe idanunta. Ya matso kusa da ita sosai kamar zai shige jikinta, ta sake runtse idanunta ta rinka jin wani iri a jikinta. Yace, "Aisha, duk yadda kika san mami da yanzu ba haka ba ne. Mami na son su Adnan sosai har ban san ya zan iya kwatanta miki ba. Ta damu da yaran sosai a zuciyarta, kuma ta ce matar da ta yi sanadin shigar su wani hali wanda kaɗan ya rage su bakunci lahira shine zai ce tana son su." Ya ce har daɗi yana cewa Allah ne ya kawo mata ishara akan haka. Yanzu ranar da na je wai kan na yi wa Adnan tsawa saboda an bashi abu ya jefar, baki ga yadda ta ɓata rai ba, ina lura da ita. Sannan kuma kin ga yaran su ma sun shaku da ita sosai. Ta mishi banza, ya sake manne ta a jikinsa haɗe da lalubo tafin hannunta cikin nasa. Yana murzawa a hankali a hankali ya ce, "Please Aisha, ki ce min wani abu mana. Kin bar ni ni kadai ina ta magana." Still har yanzu shiru, ba ta yi magana ba. Ya ɗora kansa saman ƙirjinta ya ce, "Ke kuma abin da ya sa mami take sakewa da ke, wallahi nauyin abin da ya faru take yi. Ni na gane hakan." Ya ɗago haɓarta yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Haba Aisha, ki taya ni ganin na yi wa mami na abin da za ta huce da ni gaba ɗaya. Na san yadda take son yaran nan, ta ji an bar mata su gaba ɗaya za ta ji daɗi sosai." Ya kamo lips ɗinta yana tsatsa yana kallon cikin idanunta, ta lamshe ido tana jin sakonsa a kowane fata na jikinta. Ya zara bakinsa daga nata ya ce, "Ba zan iya ba wa mami yaran nan ba muddin baki amince da hakan ba." Ya tsare ta da idanun shi yana jiran abin da za ta ce. A hankali ta ce, "Shikenan, Allah ya raya su." Ya rungume ta tsantsan a jikinsa yana sakin numfashi ya ce, "Haka nake son na ji kin ce Allah ya raya mana su, amin." Tun dawowarsu Umara ta gane tana da shigar ciki, amma bata tabbatar da hakan ba sai da ta ga lokacin yin period ɗinta yayi bata gansa ba tukun ta amince. Kwance suke akan gado, bayan ta manne da kirjinsa, shi kuma hannuwansa duka kan breast ɗinta yana wasa da su. Aisha ta juyo gaba ɗaya suna facing juna, ta kalle shi ta ce, "Daɗin Afan, ciki ne ba da ni." Ya ce, "Ciki?" Ta amsa da kanta. Suka yi shiru dukkansu na wani lokacin suna tunanin wahalar da ta ci a haihuwarsa Affan suka tuno. Ya rungume ta tsum a jikinsa yana shafa sumar kanta ya ce, "To kin ga babu komai. In Allah ya so wannan zai zo miki da sauƙi. Wancan ma ina ganin har da rashin zuwa asibiti akai-akai." Ta yi shiru ta lafiya a jikinsa, duk da ita ba haka ta so ba. Saboda dukansu Affan ba su wuce wata 15 ba, jikin girma ne kawai da su, sai a dinga musu kallon kamar sun fi haka. Ganin ta shiga damuwa ne yasa Abdullahi ya susuce mata. Ya so masu kurkurta mata jiki da nuna mata tsantsar yadda yake matuƙar ƙaunarta. Ita ma take ta biye masa suka lula duniyar sama. Mutum shida Abdallah ya biya wa Makka ta ɓangaren ta, babanta, innarsa, Malam Dahiru da matarsa Inna Laura, sai ko Yusuf da Umara da Umar, ita kuma ta biya wa Usman dan a lokacin Aliyu na Kaduna. Sannan Abdallah ya biya wa Dr. Sagir da matarsa da mahaifiyarsa da ke can Sokoto. Wannan cikin na Aisha sai da ya wuce wata 9 ma a lokacin Abdallah bai iya tafiya wani mitin Abuja, ya ce sai dai su tafi tare don lalle ba lalle ba ne ya samu dawowa a ranar. Mai yiwuwa mitin ya kai su har dare, amma Daɗi ya hana, ya ce sai dai ya dawo da ita nan gida fat ɗinsa su riƙa kwana da Tima, saboda su Mami da Minal da su Affan sun tafi Egypt. Haihuwar kamar jiran tafiyar Abdullah take, Tima ta yi wa Daɗi waya ga Anta Aisha ba lafiya, nan da nan sai gashi ya fito yasa aka tafi da ita asibiti. Wankaran haihuwar tamkar sadaka haka ta zo mata akan wancan. Dan 6 na safe ta haihu, kuma a ranar aka sallame ta suka tafi gidansu. Abdullah shi ma sai haihuwar ya ji, yayi matakar yin farin ciki. Wannan karan an yi taron suna sosai. Ranar suna yaro ya karɓi sunan Muhammad, sunan mahaifinsa Inna. Kamar tun farko da Daɗi ya ɗauke shi ya yi masa addu'a yana kallon sa ya ce, "Wannan babana ne," saboda kallon da ya masa ya ga kamar yana kamanni da shi ɗin. Suka dinga kiransa da Khalifa. Shi kansa Abdullah sai da yawa Aisha wata irin kyauta ta musamman saboda murnar haihuwar Khalifa. Zaune yake a ofis bayan sun gama waya da madam, a lokacin sun yi 40 ɗin Khalifa da kaɗan. Abdullah ya ɗan jingina bayansa ya rufe idanun shi, ya rasa iya adadin son da yake wa matarsa. Tana da kyau, tana da natsuwa, ga hankali, ba ta son hayaniya, ga sauƙin kai, gashi ba ta son duk wani abu da zai kawo mata hayaniya. Ko faɗin mintuna suka yi idan aka duba daga gare shi ne. Uwa uba ga ta da wani irin sirri na daban da shi kaɗai yake jin sa a jikinta, wanda ya yi imani ba kowace halittar mace Allah yake yi wa baiwar irinta ba. Soyayyarta ta daban ce a gare shi, shi yasa lokuta da dama sai ya rasa abin da zai mata wanda zai sa ta ta ji daɗi a ranta. A ganin sa har yanzu bai mata komai ba. Yana zaune yayi off na ɗan mintuna akan table ɗinsa. Yayi zurfi a duniyar tunanin Aisharsa, ya lumshe idanun shi yana sake tuno kyawun surarsa da ɗumin jikinta. Yana jin yadda komai ke neman hargitse masa yayin da ya soma jin yanayin jikinsa gaba ɗaya ya sauya. A hankali ya kamo lips ɗinsa na ƙasa yana tsotsa yana lumshe idanu haɗe da sa duka hannun shi Ya dafa saman wandonsa, jin yadda jijiyarsa ke ƙoƙarin miƙewa. Yana nan zaune har lokacin tashi yayi, miƙewa tsaye yayi ya shiga bathroom ɗin da ke cikin ofis ɗin, sai da ya watsa wa kansa ruwa sannan ya ji jikinsa ya ɗan yi masa dama-dama. Yana zuwa gida kuwa tun daga falo ya soma zare mata kayan jikinta yana haɗawa da romancing ɗinta. Ita abin tsoro ya so bata ganin sa a barkice a hankali tashe. Har suka shiga ɗaki wanda gaba ɗaya sun gama cirewa juna kayan jikinsu. Sosai yake yi mata wasu abubuwa masu narkar da zuciyar Aisha, wanda ke sa Aisha sakar masa gangar jikinta da manta duniyar da take. Sosai take bashi kulawa a duk lokacin da ya zo mata, ba ta kin bashi haƙƙinsa. Ko yanzu ba wai ta shirya wa hakan ba ne, amma haka ya dulmiyar da ita cikin duniyar sama. Sosai suke jiyar da kansu daɗi mara misaltuwa, sai da komai ya lafa ya samu yadda yake so daga gare ta sannan ya dawo cikin nutsuwarsa. Daman can haka yake idan idanun shi suka rufe. Dariya sosai ta soma masa tana kwaikwayon yadda ya rinka sambatu. Ya kalle ta sosai ya ce, ke kuma fa ya kike yin naki? Ta yi murmushi ta ce, a ni ba na yin komai. Ya ce, okay. Shi kuma ɗin fa ko duk ni nake yi. Suka sa dariya gaba ɗayansu. Ya shige bathroom yana sake yin murmushi. Yana kwance akan kafet yayi matashi da cinyarta, Khalifa yana saman cikinsa yana bacci, ita kuma hannunta na cikin sumar kanshi tana yamutsawa. Ya lamshe idanunsa a hankali ya ce, yau fa ko wani aikin kirki ban samu na yi a ofis ba. Ta ce, me ya kawo haka? Ya sauke numfashi, zuwan ki ofis ɗin kika ɗan kawo saɓanin rashin yin aikin nawa. Aisha ta kalle shi ta ce, wani irin zuwa na ofis, yaushe na zo? Ya ce, Allah kin zo. Ta kalle shi tana zaro ido cikin tsoro har ta bashi dariya. Ita maganar ma tsorata take. Ta ce, ni ina na je yau? Allah ni ban je ko ina ba. Ya sake yin dariya ce, tunanin ki kullum sai ya bi ni ofis, duk zaman da muka yi a gida bai miki ba har sai kin bi ni, gashi ba halin ki dinga bi na, da na tafi da ke dan rage wa kaina sauƙi. Fuskar sa dan haɗe ya ce, wallahi san ki kamar ƙaramin ƙara man shi ake kullum. Ya ki raguwa, duba fa ki gani yanzu ƴaƴan mu uku. Ta yi shiru tana kallon sa, shi ma ita yake kallon, suka zuba wa juna ido. Ta amincewa da hakan sosai sai da Khalifa ya dan motsa sannan suka ɗauki idanunsu. Ya ɗago Khalifa, ita kuma ta ci gaba da shafa kan Abdallah yana jin ta a jikinsa bai ce komai ba. Har sun da ya miƙe da Khalifa a hannunsa, ita ma ya kamo hannunta suka shige ciki. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba insha Allah domin jin yadda za ta kasance.